Man adali waliyan, duk wanda ya kulla gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to hakika na shelanta yaki da shi. Kuma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, babu wani abu da bawa na zai ƙara kusanci da ni, zai ƙara kusancinsa zuwa gare ni, ko zai ƙara kusanci da ni, ahabba ilayya, wanda ni na fi so, in maftarattu alaihi, kamar abin da ni na wajabta mara, nace dole kai kaza. Wala ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, kuma bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusaci da ni, yana ƙara kusaci da ni da yawan nafilfili da yake yi, wanda abin da ba wajibi ba, hatta uhibbahu, har sai na ji ina ƙaunarsa. Fa idza ahbabtu, idan kuwa na ƙaunace shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai zamanto jinsa da zai ji ni zan jiye masa, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, ganinsa ni zan gane masa, wa yadahu allati yabtishu biha, hannunsa da zai damka da wannan hannun ni zan zamanto hannun nasa, wa rijlahu allati yamshi biha, kafarsa da zai taka ya je duk inda zai taka ni ne zan zamanto in kula da wannan kafarsa. Wa in sa'alani, to kuma duk abin da ya roke ni, a'taituhu, zan bashi. Wala in ista'adhani, idan ya nemi tsari na, ko in ista'adha bi, idan ya nemi tsari na, duk ma'anarsa ɗaya. Law idanna, to ni ko sai na tsare shi, ya nemi tsari na sai na tsare shi. Muttafaqun alaihi, rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne rawaito. Ma'ana azantuhu, malam sai fassara mana kalmomin azantuhu, man fa a'lamtu bi anni muhariban lahu, zan sanar da shi cewa fato na kulla yaki da shi, man fa na shelanta yaki da ni da shi. Wa qawluhu, kuma da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada Ubangiji subhanahu wataala ista'adhani, malam ya ce ista'adhani, ya nemi tsari na, ista'adha ni ba ni na Ubangiji ke lamirin Ubangiji, lawai zannahu, ko kuma ista'adha bi, ista'adha ni da ista'adha bi, di ruwayar ya zo, kuma kowanne ka karanta daidai ne. Shine ya ce maka ruwiya bil ba'i, an ruwaito da ba'un, ista'adha bi, ruwiya bin nuni, ista'adha ni, kuma ma'anar su kusan ɗaya ne. A'udhu billahi, ka gane ba din asali na isti'aza tana zuwa ta ta'adda bil ba'i, wani lokaci a sa wata ba, wani lokaci kuma ba da ba ɗin ba. Saboda haka duk in ka karanta yayi daidai. Wannan hadisin yana daga cikin, saboda shi yasa ma Imam Nawawi ya kawo shi, saboda duk hadisin da yake wato Arba'un Nawawi hadisai ne waliyin Allah, to manzon Ubangiji subhanahu wataala ya shelanta cewa to kai fito na fito da ni. Wannan kuma yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwar mutum, mutum ya kula, domin idan Ubangiji ya kulla gaba da mutum, to babu wani abu da zai ya burge shi. Shikenan sai in ce Allah ka karɓe ni, dan kar ya zama tun fada, saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wani ba sallar da kai yau ta karbu, an karɓe ta, saboda kai waliyi ne, an gane. Amma Ubangiji subhanahu wataala cikin ikonsa sai ya rufe wannan abu, saboda mutum yayi ta ƙoƙarin har sai yayi. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. To takwa shine mutum ya bi abin da Allah ya ce, ya nisanci abin da Allah ya ce. Shine wanda zai zo mana a cikin hadisi. Idan ka ga mutum yana yin abin da Allah ya ce, yana ƙoƙarin nisantar abin da Allah yake, to kai hukunci akan kai wannan waliyi ne. Shi yasa zai zo mana a ciki hadisi, sallar asuba kadai in ka ga mutum yayi ka samu matsala da shi, kai mar ba daidai ba, to ka keta alfarmar Allah, kuma Allah sai ya keta alfarmar mutum. An bayyana abin da yake nufi? Saboda ba lalle ba ne shi misali ya ce, misali ni na san cewa ni wali ne, amma kuma kai kaga mutum yana riƙe da abin nan Allah, wataƙila a cikin zuciyarsa har ga Allah dan Allah yake yi, kaga ba ka iya sani ba. Wataƙila kuma yana yi ne dan munafunci, ai kaga ba ka iya sani ba. To amma kai in kaga yana yi.